Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shi ma motar clinic ɗin aka shiga da shi. Ta tagar motar nake hangen yadda likitocin suka rufa a kan shi tare da maƙala masa robar numfashi ta oxygen kafin suka figi motar suka fice daga cikin makarantar. Ficewar motar daga cikin makarantar ya yi daidai da shigowarsa cikin makarantar. Ko kashe motar bai yi, ya fito ya nufo inda mutane suke dandazo. Kutsawa ya ta ciki har ya hango Abdulaziz da wasu malaman tsaye. Ya nufi wajensu tare da jefa musu tambayar lafiya. Fire outbreak aka samu a female hostel. Lamarin har ya rutsa da wata student da kuma jariri. An wuce da su asibiti. Jariri kuma? Jaririn waye? Ɗage kafaɗarsa Abdulaziz ya yi alamar bai sani ba shi ma. Kama waist ɗinsa ya yi da hannun shi ɗaya, yayin da ɗayan kuma ya dafe goshinsa da shi yana taune leɓɓansa. Kafin ya riƙo hannun Abdulaziz ɗin suka isa ga ma'aikatan fire service ɗin da suke wajen. Cikin wani irin kiɗima yake faɗin, "Apart from jariri da wannan student ɗin, akwai wasu da lamarin ya ritsa da su?" Babu wasu, don ko alamar hakan ba mu gani ba. Budurwar ce kawai, sai kuma jaririn da muka samu a cikin ɗakin da muke da tabbacin ta nan wutar ta fara. An sanya shi cikin akwatin kaya. Da ransa aka fito da shi, amma gaskiya babu tabbacin zai ci gaba da rayuwa. Jinjina kansa ya koma cikin malaman da suke ta jajanta faruwar lamarin. Har yanzu muna takure waje guda da su Nawwara. Sam mun gaza motsawa daga inda muke tsabar firgicin da muke a ciki. Babu abin da aka fitar daga cikin hostel ɗin, komai ya ƙone, babu ta yanda za a iya zama a cikinta domin hatta rufinsa ya zazzago ƙasa. Dole suka sallame mu akan kowa ya je gida har sai lokacin da suka yi settle ɗin komai. Wani mummunar faɗuwar gaba ne ya ziyarce ni. Ya ziyarce shi tunawa da ya yi da suna suma a hostel ɗin suke da zama. Waige-waige ya soma yi, can idanunsa suka sauka a kansu suna zaune ƙasan bishiyar da iska yake kaɗa ta da matuƙar ƙarfi tamkar zai jijjige ta tun daga jijiyarta da ya bazu a cikin ƙasa. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke yana nufo inda suke. Jin takun mutum yana nufo mu ya sanya mu ɗago kawunanmu caraf, idanunmu suka sarƙafe cikin na juna. Are you okay? Babu wanda ya amsa mishi a cikin mu har ma'aikatan clinic ɗin cikin jami'ar suka fara isowa wajen ana ɗiban ɗaliban domin duba lafiyarsu. Wani ya yi wa hannu ya ƙaraso wajen cikin sauri, sai da ya miƙe daga tsugunnen da ya ce, "Take them to clinic. A duba lafiyarsu. Zauna a nan har sai ku zauna a nan har sai na zo." Cike da girmamawa ya amsa da "Okay sir," muka tashi muka bi shi. Sosai ake duba lafiyar ɗalibai mazauna hostel ɗin, wasu tsabar firgicin da suka shiga har ƙarin ruwa aka yi musu. Nan muka zauna cikinmu babu mai cewa komai har yamma ta fara kawo kai. Wata ma'aikaciyar wajen ta shigo ɗakin da muke ta ajiye ledar da ta shigo da ita a gabanmu. Haɗi da faɗin, "Ku tashi ku sauya kayan jikinku da waɗannan, yana jiran ku a waje." Dogayen riguna a baya ne a ciki, muka sauya na jikinmu da su sannan muka fito. Yana cikin mota muka iske shi. Muka shiga gidan baya ya tada motar muka fice daga cikin makarantar. Har muka isa waya yake yi akan faruwar lamarin da kwamitin da aka kafa domin binciko musabbabin ɓarkewar wutar da kuma samuwar jaririn mai ɓoyayyiyar uwa. Ina ganin Anty Zakiya na fashe da wani irin kuka mai ƙarfin da tun ɗazun nake dakonsa. Rungume ni tai tana bubbuga bayana, shi ya yi musu bayanin abin da ya faru dalla-dalla. Su ma suka shiga tashin hankali, sai tambayar mu suke yi babu abin da ya same mu. Sai da muka yi wanka Anty Zakiya ta kawo mana abinci, amma sam mun kasa ci. Sai da ta yi da gaske kana muka ɗan caccakala. Daren ranar ba mu yi bacci ba, ni kam da na kwanta nake tashi a razane. Washe gari Nawwara ta ba da lambar kawu Musa. Yaya Saif ya kira shi ya shaida masa abin da ya faru. Haka nan ma Nasiba ta ba da lambar Yaya Amin. Zuwa yammaci kuwa kawu Musa da Yaya Amin suka bayyana a gidan, kuka muka yi sosai da ni da su Nawwara da za su tafi.
Bayan tafiyarsu da wasu awanni Yaya Saif yake shaida mana budurwar da jaririn gaba ɗaya sun rasu. Tun da aka sanar da su Abba abin da ya faru suka tada hankalinsu tare da azazzalar cewa ni ma na taho gida a ranar. Da ƙyar Yaya Saif ya lallashe su tare da kwantar musu da hankali bayan ya yi musu alƙawarin da kansa zai sanya Faruk ya kawo ni har gida washegari. Wayewar garin ranar da zan tafi suna zaune muna yin kari tare da Yaya Faruk da ummansu. Tun zuwa na take ta faman kwantar mani da hankali da su Nawara suka tafi kuwa cewa ta na dawo ɗakinta da kwana. Yaya Saif ya sallama, amsa masa muka yi cikin haɗa baki ya ƙaraso ya zauna. Damuwa ƙarara kan fuskarsa, fahimtar hakan ya sanya Ummi tambayarsa lafiya. Sai da ya saki sakakken ajiyar zuciya kafin ya ce Ummi, mahaifiyar wannan jaririn ce ta bayyana kanta. Mahaifiyarsa a ina take, me ya kawo jaririn cikin makarantar? Kansa ya jinjina kafin ya ɗaura da ƙwarai kuwa mahaifiyarsa ɗalibar makarantar ce. Da ta yi rainon cikin a cikin hostel ɗin ba tare da kowa ya sani ba. Har ta haife shi a cikin room ɗinsu. Ta sanya shi cikin akwatin kayanta. Ta kunna wutar ta gudu ba tare da kowa ya ganta ba. Sai da ta ji labarin ya rasu, shi ne ta zo ta bayyana kanta. Can magana ta tsaya masa saboda zafin da ransa yake masa. Salati duk muka saka cike da jimami da al'ajabin lamarin. Kafin Ummi ta ce inna lillahi. Wai uwar da ta ɗauki nauyin cikin wata 9 a jikinta ta yi wahalar naƙuda ne za ta aikata wa jaririn da ya faso jikinta ya fito haka? Tabbas duniya ta zo ƙarshe. Duniyar ta fara bani tsoro Ummi. Idan kika ga yarinyar za ki yi tsammanin ko ɗan yatsa kika sanya mata a baki ba za ta iya taunawa ba, balle har ta aikata hakan. Domin ita ce take riƙe da muƙamin Amira ta MSS na jami'ar. Cikin wani irin yanayin da ya wuce a kira shi da na tsoro ko firgici na ce Sista Sadiya Umar Malik. Kansa ya ɗaga mini cike da tabbatarwa yana miƙewa ya haye sama. Riƙe da kansa da jijiyoyin kan suka bayyana ɓaro-ɓaro bisa goshinsa. Da ido Ummi ta wa Anty Zakiya alama akan ta bi shi ta tashi ta rufa masa baya. Gaurayen ajiyar zuciya na sauke ina jin abin kamar a mafarki. Wai Sadiya Umar Malik ɗin da na sani ita ce ta aikata wannan aika-aikar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta a cikin raina. Duk jami'ar kowa zai shaide ta akan kyawawan halayya da kuma kame mutuncinta a matsayinta na ɗiya mace. Ƙaryar mutum ya ce ya ganta da shigar banza. Kullum cikin dogayen hijabi take har ƙasa da niƙabi. Ga karatun Alƙur'ani a bakinta kamar meye. Idan ta fara rero shi abun gwanin ban sha'awa da burgewa. Amma wai ita ce ta haifi cikin da ba a san ubansa ba har da yunƙurin kashe rai. Jaririn da bai san komai ba. Tabbas Allah shi ne kaɗai masanin abin da yake tarkace cikin zuciyoyi. Har ƙofar gida ya kai ni ya fito suka gaisa da su Abba da kuma Hajiya Babba. Ina shiga sashin mu duk wanda ya tambaye ni abin da ya faru sai kuka. A haka Umma ta fito daga ɗaki ta iske ni muka shiga ɗaki. Rarrashi na dai sosai kafin na tsagaita da kukan da nake yi. Daga ni sai suturar da ke jikina da kuma wasu da Yaya Saif ya siya mini. Sai hijabin da Anty Zakiya ta bani su kenan na taho da su domin komai nawa sun ƙone a gobarar. Ban tsira da komai ba. Jin abin da ya faru ya sanya hankulan mutanen gidanmu gaba ɗaya ya tashi musamman jin musabbabin tashin wutar. Umma sosai ta ruɗe da jin zancen, haka nan ma Hajiya Babba da su Abba. Yanzu kam ai sai a saduda a gane cewar Annabi ya faku. Tun ba a yi nisa ba an fara samun irin wannan matsalar. Ai shi kaɗai ma ya isa zamowa darasi ga mai hankali domin Hausawa sun ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Wannan bokon tunda ba aikin Allah ba ne babu lada babu zunubi. A haƙura da shi haka nan kafin wataran ita ma Na'imar ta ɗauko mana wani abin maganar da ya fi na wannan. ‘Ya'ya mata nawa ne wanda suka fi ta nutsuwa da kamewa amma a sanadin boko suka zamto watsatsu. Ni dai kam ban ga amfanin wannan ilimin ba. Furucin Umman Bilkisu kenan cikin gatse da ya sanya na rusunar da kaina ƙasa. Ina jin bugun da ƙirjina yake.
Da yake ƙara ƙarfi duk juyin daƙiƙa ɗaya na agogo. Gyaran murya Abba ya kafin ya ce, "Allah ya kiyaye na gaba. Ku tashi ku tafi." Duk miƙewa muka yi muka fice. Na lura hatta Umma ma ta riga ta saki da ci gaba da karatuna bayan jin faruwar lamarin. Hakan ya sanya ni ƙara tsayuwa tsayin daka wajen miƙa kokena ga Allah. Sai da na cika kwana 5 cir da dawowa ban leƙa ko ƙofar gida ba. Koyaushe ina ɗaki ko sashen Hajiya Babba. A yinin na shidan ina zaune a falon Hajiya Babba, Zainab ta yo sallama tare da sanar da ni cewar Salma ta aiko don Allah na je yanzu tana buƙatar ganina. Haɗa ido muka yi da Hajiya Babba, na ce, "Lafiya kuwa?" Kafaɗarta ta ɗage mana alamar ita ma bata sani ba, ta juya ta fice daga falon. "Tashi ki je, ki ji menene?" Hajiya Babba ta furta cikin sigar ba da umarni. Jikina a sanyaye na miƙe na fice zuwa gidan Salma. Tun daga zaure nake kwaɗa sallama har na kutso kai cikin gidan, amma babu wanda ya amsa mini. Turus na yi ganin kishiyoyin biyu suna zaune a tsakar gidan da 'ya'yansu, amma kamar ba su ji ni ba. Gaishe su ne ba tare da sanya ran samun amsawa daga gare su ba. Na faɗa ɗakin Salma. Tana zaune kan sallaya alamar yanzu ta idar da sallah. Ta zabga tagumi da hannuwa biyu da alamar ta yi nisa cikin tunanin da ta faɗa. Ko shigowa ta ɗakin bata lura da shi ba sai da na ƙare mata kallon tsaf. Duk ta rame ta ƙanjame. Duk da duk jikinmu huɗun dama ita ce mara jiki sosai, amma ta ƙara bushewa tare da yin wani baƙi na musamman. Sai da na yi wa kaina mazauni kafin na taɓo ta haɗi da furta kalmar sunanta. A firgice ta juyo ta yi tozali da ni. Hakan ya tilasta mata sakin bayyananniyar ajiyar zuciya tana cewa, "Kin iso, Na'ima?" Kaina na ɗaga mata na ce, "Na iso, lafiya dai ko?" Sai da ta sauke gigitaccen ajiyar zuciya tana fuskanto ni da kyau ta ce, "Ba lafiya ba, Na'ima. Wallahi ina cikin gagarumar matsala a cikin gidan nan. Na rasa yadda zan yi, na rasa yadda zan sanya raina na ji sanyi." "Menene ya faru, Salma?" Na faɗa a ruɗe. Sai da ta miƙe ta rufo ƙofar ɗakin kana ta dawo mazauninta ta zauna. Tare da zuƙe majinar kukan da ta taso mata. Kafin ta samu sararin cewa, "Na'ima, Umma ta cutar da ni, ta cutar da rayuwata. Na yi mata biyayya na auri Malam Mamman. Ashe akwai wani abun tsakanin su da manufa ta tursasa ni auren shi ba bisa son raina ba." Tuni na gama ruɗewa na cafko hannunta da duk jikinta yake rawa na ce, "Kin ga, ki tafi kai tsaye ki sanar da ni abin da ya faru. Wallahi kina ƙara sanya ni a cikin duhu ne." Umma ta tursasa ni auren Malam Mamman saboda sun ajiye yarjejeniya a tsakaninsu. Wai malaman tsubbinsa ne suka ba shi tabbacin idan ya auri bazawara mai aure ɗaya kuma wacce bata haihu ba ta fita, wacce gaba ɗaya bata haura shekaru 22 da haihuwa ba, arzikinsa zai dawo. Sai ya yi sunan da duk sanda aka lissafo hamshaƙai sunansa zai fito a na ɗaya ko na biyu. Matuƙar zai dinga mu'amala da ita ta baya kuma yana ɗibar jinin al'adarta yana kai musu, suna yin wani surkullen da shi, burinsa sai ya cika. Dole ta tsagaita saboda wani kuka mai matuƙar ƙarfin da ya kuɓuce mata ta sake shi da sauti sosai. Sosai jikina ya gama mutuwa, na gaza cewa da ita komai balle furta mata kalaman lallashi. Sai da ta tsaya don kanta kana ta ɗaura da sun yi yarjejeniya da Umma kan cewar arzikinsa yana dawowa zai ba ta kaso mai tsoka. Ni kuma zai fifita ni a tsakanin matayensa. Zai kuma sakar min ragamar gidan sai yadda na yi da shi. Duk watan duniya idan zan yi al'ada shi yake siyo mini audugar mata ya tilasta min cewar idan na yi amfani da ita na sanya a leda na ajiye, sai in ya shigo zai ɗauka ya yasar. Ban sani ba ashe amfani yake yi da shi sai jiya da na gama. Allah ya tona asirinsa na fahimci ba yasarwa yake yi ba, amfani yake yi da su. Ko da na mishi magana shi ne ransa ya ɓaci ya hau gaya min maganganu har ya furta min yarjejeniyar da ke tsakaninsu da Umma. Wai ƙashin tsiya gare ni domin malaminsa ya ce matuƙar ya aiwatar da komai daidai ko satikai 3 ba za a rufa ba zai ga buɗi.
Amma ni ina neman wata 3 babu alamomin arziki, sai ma talauci da ƙuncin da yake ƙara yi mishi dabaibayi. Daskarewa ne a wajen, numfashina yana fita wani iri. Zamewa ne daga zaman da na yi ina miƙar da ƙafafuna da na ji sun yi mini sanyi ƙalau. Shiru ya ɗauki ɗakin na tsawon wasu mintoci kafin na ƙarfin jawo numfashina da ƙarfi na fesar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ita kuwa Umma duk da ta san wannan abin ta sanya ki dole kika aure shi? Bata duba yadda makomar rayuwarki za ta kasance ba? Yanzu ke me kika yanke? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.